To madalla masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a ci gaban labarin Bazawara Mai Samiru mai abin al'ajabi. To Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Dutsen jihar Jigawa, Asma'u nan gani nan bari. To Asma'u baby nice, eh mana ku masu kwaɗayi da na ina kallon ku, shi yasa nace nan gani nan bari. Kuna kallo na da kun ga an zo da kwanan kayan daɗi ko kuma wani abu sai ku yi ta faman wannan sun gama da kwanukan mu yau haka za ku gama ku ƙyale mu a to ehe. To kamar yadda aka sani a labarin da ya gabata, ko in ce a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ji kin je kin gayyato kannansa kwanto ga baki ɗaya, kina so ki masa ki magani shi. Daga nan me ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum masu saurare. Yauwa, a lokacin da ya ce min in zo na ji, sai na kira kannansa, sai na ce su zo in ji wani. Muna zuwa muka gan shi ɗaiɗai a kan gado. Shikenan sai na ce sai suka ce masa ga mu ta je ta ce wai mu zo in ji ka. Sai caye ni ne kuma sai na kwatanta mai, tunda gaskiya har a lokacin larabcin ba wani zama yayi ba. Sai na ce kana nema na kullum, kana nema na da iskanci, ni kuma ina tsoron mahalicci na, tunda ban yi shi a ƙasa ta ba, ba zan zo nan in yi shi ba. Amma saboda haka ai ga yayi ɗan uwanka nan duk sun fi ni komai a lokacin, tunda na ga miki ba ni da ƙiba. Na ce gashi nan sun fi ni komai, na ce in buƙata in kana so na ka zo kai lalata da na ce to ga kannan ka nan. To shi dai gaskiya ya fuskanci me nake, wasu ta karkaca menene menene, shi kuma na riƙa kwatanta mai tunda ya sani kawai sai caye su ji. Ina zuwa to shine fa a lokacin nan shi kuma baban nan ya shigo ya ga ina ta ɗaga hannu. Na ce ni wannan masifa ta ishan biri ya bi ni, mutum ya bi ni ga aikin kashi. Na ce wannan magashi ba ni da lafiya. Na ɗaga hannu sai baban ya ce min kalas kalas, in ɗauko kayana yalla shi lishanta albisi a baya. In ɗauko kayana in gaya miki shikenan na gangaro na taho tun wajen azahar, in gaya miki har la'asar. Sai suka ce ina so in a maida ni in zo in gyara babar su. Ni wana ma an gaya min in dai kai wannan shambanta ka za ka yi siki. Sai matar ta ce to tunda tafiya zaki ki ci abinci kina ta aiki. Na ce ba zan ci ba. Abinda yana san na ɗauko, na san na ɗauki wannan kuɗi. Wannan kuɗi ba su karɓe ba. Sai na ɗauka wannan kuɗi sai na gangaro ina zaune a ƙafa bene ina ta kuka ina dai ta gaya Allah. Ba dai sa fuskanta komai ba dai sun ji ina Allah Allah. Shikenan ga miki sai can wajen la'asar sai ga su sun sako a baya. Sai aka ce ka za a haɗa ni da wannan ɗayan mu tafi. Sai na ce ni dai gaskiya tsoro nake ji. To ita ma da yake ta riga kamar ko ta san halin ɗanta sai ta ce da babarsa za a tafi. Muka shiga mota ne da ita, in gaya miki ina gefe muka shiga mota a lokacin na karewa wannan dutsunan kallo, tunda ban na shiga mota uku nan ban taɓa fitowa ba. Ban to ina zan fito Sai dai ta saman, sai dai ta sama, ai na fito ba na harabar gida ce.
in je. In kin fito dai kawai.
Kuma a lokacin kin ga in da miki baya, ai shi in ce in da miki baya, kin ga wannan haƙar ai na cike ta. Na cike ta a lokacin. Da haka akwai ma in bana komai zan zo in dinga ɗiba da abu. Wani lokacin ma baro nake samu in tila masa ƙasa, sai in je in tura, sai in je in kai, in je in juye a ciki. To ina hanya ina ta kalla kalla, Allah ya sa aka fito babban titi. A ranar sai na je na shaƙe iska yanci. Su kuma nan duk ciki ciki duk kowa haushi na yake ji tun daga gidan. Zan fita in ban masu wahala. Har yamma ni dai wannan kaya dai na tabbata sai da suka yi da na sanin bincike shi.
Gaskiya.
Kuma dama na daɗe ina gaya Allah kuma Allah ya amsa a lokacin. Yan gidan ma ina ce musu ma assalamu, kowa ba wanda ya kallon ko saurara ta ba su yi ba.
Ki ji fa an sha an yi zaman
Ina tahowa a hanya, eh kawai da ba su in kana da lafiya suna son ka, in ka nemi musu wuta suna son ka, in ba ka yi ba sa ƙauna ka. Muna tahowa hanya sai zazzaɓi ya rufe ni a hanya. Da zazzaɓi ya rufe mu sai muka tsaya a gidan mai za a sai mai. Za a sai mai sai mata sai ta sai shayi haka a gidan man, sai ta miƙo min kofi ɗaya haka ɗan dungura ta da za ta sai ta ji zazzaɓi a jikina. Sai ta ce min gashi in sha, sai na ce mata sanyi ke ji, sai na ce zazzaɓi nake ji, sai na ce ban da lafiya. Ki sha, sai na ce ba na sha. Sai suka tsaya a gurin sai da magani haka, sai aka karɓar min paracetamol, sai ta ce in sha, sai na karɓa. Ina sha haka sai ɗan gyangyaɗi ya so kaman ya kama ni a cikin motar. Ina sha muna ta tafiya dai a haka. To shi ma dai da ma da yake da yamma muka taho. Muna tafiya a hanya dai gashi suna jin tsoro idan muka zo askarawa za su tsaida mu a lalleƙa mota. Ni kuma gashi ba katuwa na sa na rufe fuskata ba. Shikenan zazzaɓin nan dai sai suka ce ko ina jin yunwa, da lokacin gaskiya na matsan ganna a cikin Hausawa. To muna tafiya dai tun la'asar ɗin nan dai Anta Asma'u ba mu kawo nan gidan da aka ɗauke ni ba sai ƙarfe 9 na dare.
Tabɗi saboda nisan.
Saboda nisa. Muna zuwa dama an gaya mata za mu zo, ita ma irin tarbar da ta mana ta ɗauko ni a kamfani ba fa ita ta yi min ba, sai da na ga canji. Sai ta ce to shikenan in shigo, ina shigowa sai ta ce min in zauna a bakin gate ba sai na shigo mata gida ba.
Da 'yan kayana na tasa a gaba.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
A bakin gate in gaya miki, dama da passport ina da su iga mata dai yana jikin wannan uniform da aka ba mu. Suka shiga ciki, aka je aka saka yi oda, aka kawo abinci. Ni ma sai aka zubo min a leda aka miƙon. Aka ce mun to ni tunda ma zazzaɓi nake ni abincin a nan na ajiye shi. Shikenan in gaya miki sai ita wacce ta kawo ni dama tana da ɗan kirki gaskiya ko a gidan. Sai take ce mini to a nan zan zauna fa in kwana nan daga bakin ƙofa fa. A nan zan zauna, eh, a nan zan kwana. Sai aka nuna min wata ƴar tsohuwar kujera haka aka ce in hau kai, irin fa zaman mutum ɗaya. Aka ce in hau kai in kwanta. To ni dai zazzaɓin nan ma ya dame ni. Gashi duk abin da zan yi wannan warin da matan nan take shi nake ji.
Shi kike ji.
Shi nake ji. Shikenan duk sai na dinga ma ƙyanƙyamin jikina ma da kayan ma gaba ɗaya. Shikenan ni dai ba wani bacci na yi ba. Ga sauro.
A nan kika kwanan?
A nan na kwana, ga sauro su kuma suna ciki babu ita. Su kuma suna ciki in gaya miki da asuba a bakin ƙofa sai na ga famfo. Dana makin ga kwana na ɗaya da dare kan da rana aka ɗauke ni na ga famfo ne alwala a gurin a ƙasa ne sallah. Na ce Allah kai ne kai dai kaza dai na ringa yi dai Allah kar ka ba mutanen nan ikon cuta ta, Allah ban san nufin su ba, Allah ka raba ni da su. Ina dai ta kuka sai can wajen 9 sai ga su. Sai aka ce in tashi in gyara mata gida sannan a maida ni kamfani. Amma kayana in bar su a nan bakin gate. Sai na ce to shikenan, na zo na je na wanke mata ban ɗaki, ne mata wankin ya da zazzaɓin ne mata wankin ƴaƴanta. Na yi wanke wanke an gaya miki sai aka ce in ɗauko gurasa in tarara in ci. Sai na ce ba na ci. Ba kya ci? Sai na ce ba na ci. Shikenan sai wajen 12 sai ga mata nan. Mafa in gaya miki in ban da fa wannan kyautar ta in san in zauna fa ko abun kwandala ba su bani ba. Duk wannan wahalar. Haka ɗauko ni in gaya miki ti muna ta tafiya in gaya miki na fara ganin an shigo cikin mutane sai ga ni a kamfanin Mutris. Ina karantawa na ga sunan kamfanin mu, kin ga wani daɗin kika san balle mota in fita.
Saboda daɗi.
Wata 3 kuma wallahi tallahi inda kika san me dai kai dai gaskiya wajen gari dai wajen gari ce, ƙauye ƙauye ne. Nan na ga mutane abin sha'awa can ku kin ga in ban da birrika da dutsuna me kake gani?
Kuma an salan an ke ta hazo da kai.
Ki bari an gaya miki ana kana ai kafin a yi fakin ma har na balle murfin mota na fito. Ina fitowa in gaya miki na ga ma'aikatan mu ga mara ni daɗin ma da na ga kamfanin mu na ga sunan na kawai sai na kama hawaye. Ina kama hawaye ɗin nan sai muka shiga sai suka bi bayana. Suna bin bayana shikenan sai ake tambayar lafiya aka da ni menene, sai na ce ai wata na 3 na cinye contract. Sai aka ce a ai wata 6 ne. Wata 6 ne kamfanin aikin saboda haka in koma in bi su. Sai na ce in koma in bi su ina, na ce kamfani, na ce wallahi sai dai a maida ni Najeriya. Na ce wallahi Allah ba zan bi su ba. Na in gaya miki na a lokacin da sai ɗaya wata 'yan Najeriya sun zo sai take ce min me yake faruwa ne, sai na ce mata kin ji kin ji kin ji wahala da ta ce ke nurse ce, na ce ni ba ita bace. Ta ce to me isa kika zauna? Ta kama faɗa sai ta gaya wace da suka kama faɗa. Ya za 'yan Najeriya su zo a riƙa wulaƙanta su a garin nan, in 'yar garin ku ce zaki ce ta koma? Na ce ki ta ce to kin ji aikin da ta yi sa famfas ta wani tsowa kuma ga aikin gida ga kaza ga kaza, ita ma sai jikin ta yi sanyi. Sai ta ce to in kina takama aiki aiki kike an ni ma aiki nake yi, bari in tura korafi na babban kamfani. Shikenan abu da ya so kamin zai zame musu faɗa. Shikenan in ga miki su kuma wannan da suka ga haka sai suke neman cewa a ba su wata, sai aka ce a'a su tafi sai an duba. Su tafi za a ba su, tunda na cinye wata 3 shikenan. Ina zaune a gurin nan dai na ringa rawar sanyi sai aka ce in shiga cikin 'yan Najeriya. To ina zuwa a wancan zama da ne akwai waɗanda su ma a wannan lokacin gida za su tafi, kuma wannan ita ma mara lafiya tana nan ana jiran wata dan samu sauƙi a neman mata tiket. Wannan mara lafiya da na baki labarin take cewa 'yan sanda 'yan sanda. Ta aka shiga da ni wancan lafiya kowa igan ne wani iri wahala sai wani tari nake yi. Sai ita wannan 'yan Najeriya su tura korafi an ka 'yan Najeriya ba ta da lafiya asibiti, sai aka ce ina inshora ta ga sai da yamma sai aka ce in fito a kai na asibiti. Ashe akwai ba marasa lafiya, akwai wacce ma madan ɗinta ta watsa mata wannan haifu na kaya, eh ta watsa mata a fuska.
A fuska.
Eh, fuska ta duk wani iri. To da ita akwai kuma ita ma wacce ta hau tsani ta faɗo. Ita ma ta tsage a hannu. To duk tare za a kai ma asibiti garin aiki. Shikenan an gaya miki aka kai ma asibiti aka ɗan yi min tambayoyi aka bani magunguna aka sa min oxygen a lokacin da har wani abu aka zuƙe a ƙirji na baki. Har yanzu ina nan ina ga ina da hoton ina asibiti. Aka zuƙe abin nan in gaya miki. Shikenan na dawo sai da na kusan kwana 10 da aka gana dan fara samuwa shi ma nan aka ce min deploy in fito gidan aiki. Ta shi ma nan na dan fara dai jin tsoro tsoro na rinka cewa dai ba gaskiya in ba garin nan ba ne ba za ni ba. Aka ce ai garin nan ne in zo mu tafi. Muna tafiya mata gida ita ma ita da mijinta suka zo suka ɗauke. Muna zuwa shi wannan shigga shigga ce, abin da yake nufi shigga shigga guri guri ne, gida ne babba za a shiga amma kowanne da part ɗinsa. To ita ma muka shiga part ɗinta da 'yan 'ya'yanta sai ta bar 'ya'yanta guda 5.
Biyar?
Eh, biyar.
'Ya'yan nan ta bar su a gida ta tafi da ita da mijinta. Sai ta ce min wai babu damuwa, amma kan in sake in taɓa musu 'ya'ya, su suna son 'ya'yansu. Sai na ce to kuma fa ga falika manya manya a gidan, amma cikin ɗakin 'ya'yan nan aka bani siyayya ga littattafai su watsar da uniform. Sai ta ce min wai 'yan Najeriya sun iya kitso. A cikin aiki na zan riƙa wai na iya kitso, ni ce nake abu ne na arziki. Na ce mata ita ta ce to zan riƙa wa 'ya'yanta.
Ta. Mm.
Kin ga ba dama in ci kaza. Sai na ce mata to kuma sannan ni zan dinga haɗa musu abin da za su ci da safe a 'ya'yanta.
Mm.
Na iya kin yi aure 'ya'yanki nawa ne ma ba rufi na gaya mata to a aike kin iya kaza kaza. Aka bani 'ya'yanta suna kan gadon su masu kyau, gadajen baki gani ba ne, kuma aka bani carpet in dinga shimfiɗawa.
Mm.
Ta ina kwance da 'ya'yan na, to lokacin nan za su fice 1 na dare ba su da ba sai gari ya waye.
Da 'ya'ya.
'Ya'yan suna tare da ni, ai dama ai jiran gida suka kawo 'ya'yan nan su tsalle su haɗa kaina.
Yaya za mu yi?
Ga falika manya-manya, wallahi su tsalle su faɗa kaina, in gaya miki suna ta wasan su a kaina suna lagudina ne, kuma in na gansu sai in dinga kuka ina tana nawa 'ya'yan.
Suna ta wasan su a kanki.
Haka dai in ja su wani lokacin idan suka dawo daga makaranta, dama da safe ta mata take ce min ƙarfe 4 zan tashi. To a 4n nan eh asuba ma bata yi ba.
Asuba. Ashe dai da asuban dai ake cewa za a tashi.
Eh kuma ba fa na kwanciya sai 2 na dare, sai 'ya'yan sun yi bacci. Sai 2 na dare ni ma 4 na safiya mu tashi da su. To suna kwanciya 'ya'yan nan zan ɗaga su in musu kitso mutum ɗaya ɗaya ɗaya, sannan in musu wanka. Da gwara ma wanka i ba kullum suke yi ba, tunda wanka bai dame su ba.
A baccin? Mm.
In musu dai brush haka in goge musu jiki, kuma sannan na ɗora abin da su tafi makaranta da shi a kicin.
Duk mata ne kenan?
Duk mata ne, ɗaya ne namiji.
Mm.
Tom sannan kuma ga mai mota can a waje yana kiran ma, haka zan je in shiga lifta, in je in danna sansar suke cewa, in je in shiga yayi ƙasa da mu, tunda mu gaskiya muna hawa na 10.
Mm.
Hawa na 10 in danna mu yi ƙasa, shi ma tun ina tsoron kunna shi har na daina. To Allah da tsoro nake ji, inda na taɓa shiga in mutu ina mu ciki ya mutu.
Ake? A a a a a irin ya mutu ɗin nan.
Ya mutu na rasa yadda zan yi, ga zafi. Na dinga duka ina a taimaka mun ba mai ji.
Subhanallah.
Allah ya taimaka wani ya zo shiga ya ce ai ba na haɗa uban zufa, numfashi na har neman ɗaukewa yake yi.
La ilaha illallah.
Ina ciki. Allah ya taimaka wani ya zo shi ma tun da guri ne shi ma zai shiga, ana yana gyarawa ya ganna a ciki. Ya maza in gaya miki ya ringa watsa min ruwa na da hayyaci na, shi sa tsoro har na tabbaro Saudiya tsoron sa nake ji.
Ai dole.
Ta an gaya miki shikenan mai mota yana ƙasa, na je na bashi ƴaƴa na dawo. To na fa ba kwanciya zan ba. Ina shimfiɗan nan na sa kwanta da kayan baccin nan sai na gyara su na je na wanki.
Mm.
Sannan in zo in haɗa mata nata karin kumallon ita da mijinta ba har ba a tashi da ba ta ga ƴaƴan ba.
Mm.
Kuma in sun dawo ma da yamma an ɗauko su sun fita ita da mijinta. Ni ce dai zama mai ƴaƴa kuma a ce in gyara nan wani lokacin kuma ko sai ta tsari azuma a gidan fati.
To.
Ta gayyato ni ce za a ce dafa wannan wani abun ma tare da ita zami. Ƙafar ki ta gaji baya ga waccan ɗaga mata da nai. To eh eh ga wannan aiki na ƴaƴa biyar.
Mm. Ga wannan aiki na 'ya'ya biyar.
To a haka dai in gaya miki wata rana sai ne wa ƴarta abu sai ta zage ni.
Mm. Wa.
Ƴarta ƙarama ce haka wai ko in ɗauko mata kaza, sai na ce mata je kike ɗauko.
Eh.
Sai sha ta ce mini wai mene ko ta ce mini ne irin da ya zage ne haka hannunta ta ba ma dai ba ma su iya ware hannu, sai ta yi min wai ummu wa abuki, uwarki da ubanki.
Mm. Mm.
Sai na ce mata ana, sai ta ɗaga min kai.
Eh.
Sai ta ɗaga min kai in ga miki sai na ɗauki abu sai na kwaɗa mata haka irin kamar takalmi ne haka ma ban ma same ta ba, sai ƴar ta ji tsoro da su ba kwaɓarsa ake ba, da ƴar ta ji tsoro kawai sai ta sa kuka, kuma wallahi ma a same ta ba, tsoro dai ta ji.
Mm.
Na ga dai ya za a yi wannan ƴar ciki na a ce ta yi min wannan zagin.
Shi ne.
To shikenan fa in gaya miki sai ta tafi sai ta ga uwarta sai ta ce ai ni ce, sai ta yi a'a a'a ita ba za ta ɗauka ba. Kuma dama matsalar da nake fama da ita a gidan wai babu waya, ba zan yi waya ba, in zan waya sai ƙarfe 2 na dare zan kira ƴan uwana.
Mm, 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 mm. Na dare? Sai ka ce harkar ɓarayi.
Eh sai take ce min ita dai gaskiya to yanzu ta mai da ni kamfani. A lokacin sati na 3 a gidanta.
Mm, mm, mm.
Sai na ce eh ni ma a mai da ni. Ta zo ta kawo ni kamfani ta yi min sharri ta ce ‘ya'yanta nake duka. Suka ce me yasa na kan mata ‘ya'ya, na ce to ai gidansu da kyamara, sai ta ɗauko ta kawo muku inda na rake ‘ya'yan.
Mm, mm.
Shikenan dai wannan kes ya wuce.
Su duk gida da kyamara.
Duk gida da kyamara.
Saboda rashin yadda.
Saboda rashin yadda. To shikenan ga miki kuma sannan in maza suka zo su suna kunya su je gurin namiji, kai kuma sai a ce ka shige ka tafi. In kika ce ma bara a ɗauko mayafi sai a ce ai ba wani abu ba ne, ina ruwanki da su, abin da ba jinsin ki ba ki je su, kuma ga mazajen su Allah ya hore musu kallo.
To. Mm.
To in ka ce zaka ɗauko mayafi ko wani abu shi ba nan a cikin abu yake. Ta mai da ni kamfani, da ta mai da ni kamfani ta yi min wannan sharri ne kuma sai na wannan na ce ai ba haka ba ne. Sai na samu wasu ma za su tafi Najeriya a lokacin. To tun wancan albashi da na tura na farko da kuɗi na a jikina na wajen wata 4 kin ga da aka ciro min ko wata 3.
Mm. Mm.
Sai na samu sai nake ca ban da lafiya a maida ni asibiti. To a ƙofar asibitin akwai irin masu kayan yara da abubuwa haka. Sai na samu wata tace mun bata da kaya, na ce dan Allah zan siya kaya ga inda nake a Najeriya ita ma kuma ga inda take.
Mm.
Shikenan in gaya miki sai take ce min to shikenan in siya. Na ɗan su siyi kaya a lokacin ma ba zan manta ba har na sayo babana sabuwar waya a lokacin na ce gashi nan.
Mm.
Na sassewa yara komai da komai, na ce aje a kai musu in gaya miki. Ta tashi ta tafi in gaya miki, ni kuma a lokacin nan ban gama tafiyar ta ba sai aka ƙara tura ni Maka gurin aiki.
To, wani gurin aikin ku.
Eh, gurin aikin. Shi kuma da na je shi ma jinyar mara lafiya ce.
To.
Eh, jinya, amma kuma shi babba ne, namiji ne.
Mm.
Namiji ne, shi ma famfas zan sa masa.
Shi ma namijin?
Shi ma famfas zan sa masa.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Sai na ce a lokacin to gaskiya na dan fara kilewa. Sai na ce amma ina tsaya ido cikin ido, na ce amma an gaya muku ni ba nurse ba ce, ai akwai masu aikin jinya tunda kuɗin su ma yafi namu.
Mm. Shi ne.
Gaskiya sai na ce kuma duk a cikin kamfanin namu. Sai na ce me yasa na ba ku je ku ɗauka ba? Sai suka ce ai mai kamfanin mu ha wannan haram yana caka kuɗi waye da waye me da wane ne, in yi haƙuri za su dinga yi min menene da menene. Sai na ce to bari in gwada. To gaskiya shi saurayi ne babba a lokacin.
Mm.
To gaskiya shi ma mara lafiya, kuma shi ma zaki wanke shi ne ki sa mai famfas fa.
Shi mara lafiya? A a a a a.
Shi ma zaki wanke, sai su ce wai ai ba wani abu ba ne, ai jinya ce. To shi ma a lokacin gaskiya na dan taba aiki, kuma shi abin da yasa ne haƙuri abu ɗaya ne, saboda har a lokacin nan ina ganin ƙawaye na an je harami, ni kuma ban san hanya ba, kuma kin ga gana a Maka, ai ba zan yi wasa da wannan dama ba.
Mm. Gaskiya.
Shikenan muna haka dai da daɗi ba daɗi, lokacin da tun raina baya so dai in zo dai in masa abin da tunda ya zan yi.
Mm.
Har ga Allah raina baya so in yi masa wanka in mishi komai. To shi kuma shi ma ba shi da mutunci a shi.
Kin namiji?
Sai in ne masa aiki in gaya miki sai ya riƙa ƙoƙarin taɓa ni.
A hakan fa a ba lafiya? A'a.
Wallahi tallahi in ga wani lokacin sai kiga ya riƙe min hannu.
Yaya za mu yi?
A'a.
Ga fa abin da ke masa, to ni kuma lokacin sai in hambare shi haka da hannuna, irin ka hankaɗe irin nan.
Mm.
To haka dai an gaya miki shikenan. Sai ranan na gama wanke shi sai suka ce za su je Jidda, za su je su yi wata ta'aziyya su dawo. To shikenan in gaya miki sai ta ce za su banni daga ni sai wannan. Ni kuma na ga sai nake gaya masa, nace dan Allah zan zauna da ku, ku banni in je in wa iyayena da 'ya'yana addu'a.
Mm.
Sai ta ce gaskiya ba su je wasu ma sau ɗaya suka taɓa zuwa. Kuma daga ɗakin fa da aka ban fa kina hango agogon harami.
Mm. A a a.
Wallahi tallahi dai da yar tafiya, amma wallahi tallahi kina hangowa. Sai dai in tsaya a ƙofar ɗaki na in ɗaga hannu in ta addu'a, Allah ka kawo ni gurin nan, Allah ka mi har kiran sallah fa kina jiyowa.
Ga ka ga guri an hana.
Sai na ce ku zan yi maganin ku. Ranan nan ku da suka shige suka fita suka banni da shi, ni ma ku na kulle gida, na ɗauki igama ta ina fita na samu mai takasi na ce mai harami.
Haram.
Eh, haram.
Sai haram.
Sai haram. Masha Allah shikenan in gaya miki. Ya ce min eh ga abin da zan bashi.
Ke ganki a ga ki ga Ka'aba.
Eh, sai na ce shikenan. Eh, kafin ma a zo ka aban ya sauke ni, ina zuwa zan shiga sai askara suka yiwo kaina. Ina za ki je? Sai na ce masa zan je harami ne. Kawai sai suka zagaye ni, sai na ce masa ana fi igama, sai suka ce in ba su hati hati.
Mm.
Sai na miƙa musu, sai suka duba suka ga tana yi komai da komai, sai suka ce yalla.
Mm.
Sai na shiga. Ina shiga haba na dinga kuka, tsigar jikina ta dinga tashi in gaya miki, in gaya miki.
Ga ki ga harami.
To dama a lokacin kafin mu je sai mutumin ya ce ma ba harami zaki fara zuwa ba, ki zo in kai ki masallacin masjidin na Aisha ne.
Mm.
Nana Aisha ne masjidin Nana Aisha ne ko na dai manta da kamar masjidin da ake ɗaukan niyya.
Mm.
Yawwa, to sai muka je gurin nan, sai na je na yi niyya, na yi abin da zan yi, sallah raka'a biyu, muka yi addu'a har na samu 'yan Najeriya. To a lokacin sai ya ce min to a nan zaki sai ticket na doguwar mota. Muka hau muna zuwa sai harami, ba zan manta ba ranar Juma'a. Ana sallah wallahi muka ji, tun da dama komai gashi nan ka sani kana ji, kuma wani abin duk ka rubuta.
A Allah ya taimake ki.
Hawa muka fara dawafi, muka yi muna addu'o'i, aka yi muka gama, muka yi sallah raka'a biyu.
Mara lafiya na can a zaune.
Mara lafiya yana can, ni ko ta zama ina yanin da ne wannan ma a rana a madani Najeriya ban damu ba. Ne wannan sallah raka'a biyu, muka tafi gurin Safa da Marwa. Muka je shi ma muka gama, muka zo muka yi addu'o'i. An ga miki ta ce min tunda kin ga magariba ta yake bari a yi sallar magariba. Na ce a'a, na kullum mara lafiya kuma ban bashi abinci ba. To dama inda Allah ya sa sai na ɗauki location, sai na buɗe wayata na ɗau location.
Mm. Mm.
Muna zuwa sai na nuna mai mota ina da data, sai na ce nan za ka kai ni. Sai ya karanta, sai ya ce ina masu ba su da man da kika ɗauki location za a kai ki.
Mm.
Sai ya ce kaza zan bashi. Na ce to ba damuwa. Yana kai ni Allah gaba na ya dinga faɗuwa, gaba na ya dinga faɗuwa in ga miki cikin hukuncin Allah.
Kin sai ta kai addu'a ai kin gama.
Na je na yi addu'a na da ina da sai na tadda shi yana ta wannan bacci tunda na bar shi. Dama magani na bashi tunda yana sha.
Alhamdulillah. Allah ya taimake ki.
To wallahi Allah ya taimaka har na je kuma ba kowa, kuma ba su san na fita ba. Na da sai da ya ji motsi na ya buɗe ruwa, yake ce min ya wance? Na ce na'am. Zai yake ce min atini moya, ba shi ruwa.
Mm.
Sai na zo na ɗaga shi, sai na ba shi ruwa. Sai na ce kana buƙatar abu ne? Sai ya ce min a'a bana son komai, gyara ni dai. Sai na jirkita shi haka ya kwanta. Ni ko a lokacin na dinga sujjada ina gode wa Allah.
Kin ji yaran.
Eh, na dinga Gode wa Allah, na ringa Allah ka taimake ni, Allah na gode da wannan ni'ima da ka bani, Allah na gode. Suka da matan gida suka ga ina ta walwalata, suka ce ko a Najeriya an ga wani abu ne mai daɗi. Kawai sun ga yau hankali na a kwance, na ce eh, babu damuwa. In gaya miki. To Allah ya taimake ni dai muka ci gaba da wannan zama. Da muka ci gaba da wannan zama, to shi ma dai da daɗi dai ba daɗi, da suka ga na ɗan fara saba, shi ma dama da aikin gida shi ma nake yi.
Shi ma da aikin sa Amma kin ga gara tunda a birni ne.
Shi ma da aikin gida. A birni ne kuma a garin Maka, kuma ga agogon Maka ina gani. Kuma dama ana ta cewa ƴan uwana su je Maka, na ce zan musu kwatance inda suke, ko da dai ba sa bari, na ce ko kuma ni in je. To shi ma dai a haka Allah ya sa aka yi wata 2 a gidan. Da ne wata 2 sai suka ce ai za su koma, za a kai shi babban birnin garin Riyadh. Za a je a yi mai magani a can. A lokacin da gaskiya abin da na fuskanta, saboda gaskiya abin da nake so shi nake ci a gidan. Ba zai yi ina wahala sai abin da kuka yan man ba. Kuma abinci za a je a siyo, sai sun ci sun rage za su ce ki zo ki ɗauka, duk sun mai da na baki. To ni kuma na ga suna nan sai in je kawai sai dai su ji kukan gas ɗin su. In je in ɗauki kwai in fashi. In kaza ce in ɗauka in mata dambu. Sai dai su ji ƙanshi na tashi. Tunda akwai kwaɗayayyu, wani ma har ya ci. Ya ce abincin Najeriya hello da daɗi. Wallahi nake ga.
Ni tun da yau ba don mun muka ci ba, ga 'yan kwaɗayi nan gani nan bari, haka za mu haƙura ga lokaci. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba. Na san kuma dai kun so ka ci dambun naman nan.